Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. 'Yan uwa masu girma, ci gaban mu da ya gabata a wancan mako na wato ainihin yawan ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma yawan tunanin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana na baiwa, da kuma yawan tunani akan wato halittu manya-manya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi, da kuma tuna girman Allah Tabaraka wa Ta'ala na babu abin da ya kai shi girma, kuma shi ya fi kowa komai girma, kuma yana son a girmama shi a ambace shi. Duk wanda Allah Ta'ala ya tattara ma wannan ya bashi, to ya mashi komai na gatan duniya da na lahira. Ko da ko yana cikin ciwo, ko yana cikin kunci, ko yana cikin talauci, ko yana cikin buƙata. Domin duk abin da aka ambata na duniya mai karewa ne, amma lahira ba za a kare ba. Duk wanda bai je da kyau ba, to rayuwar ta lalace har abada. Wanda ya sa'a ya koma da alkhairi, to wannan shi ke cikin cikakken rayuwa, amintattar rayuwa, rayuwa wadda yake babu wani rayuwa wadda ya kai shi. Allah Ta'ala ya sanya mu cikin wanda za mu tafi da sa'a. To cikin dalilan samun sa'a, yawan ambaton Allah ko da yaushe, yawan ambaton Allah ko da yaushe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Shi yasa akwai zikirin da babu iyakansa, kai ta yi iya abin da zaka iya. Akwai zikirin da wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kayyade shi, mutum kuma sai ya kayyade. Shi yasa ba a so ka kirkiro wani abu wanda babu shi. Duk wani zikiri da zaka yi babba, manzon Allah sallallahu ya karantar da shi. Duk wani zikirin da zaka kirkiro ba annabi ne ya karantar da shi ba, ta yi kai baka samu ladan komai ba, sai ma zunubi. Shi yasa mutane su kayyadu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi na karantarwa. Babu wani ibada da Allah Ta'ala zai ba wa muhimmanci matuƙar annabi sallallahu bai zo da wannan ibadan ba, wannan ibadan ba za ta zanto tana da wani matsayi ba wajen Allah Ta'ala. Shi kadai aka turo ya tunatar da mu, ya bayyana mana, ya gaya mana wannan addini. Daga ciki akwai abin da annabi sallallahu ya ba muhimmanci, shine zikiri. To bai yiwuwa ka kirkiro naka a gidanku, ko ka kirkiro ba zai daidai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko duk iya zikirinka ba za ka iya ƙara zikirorin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba ka iyawa. To shi sa wannan huduban za ta ba mu kaɗan daga cikin misalai wanda ya kamata mu riƙa da mu nemo dukkan zikiri wanda Annabi sallallahu ya ce a yi, mutum ya yawaita yi. Idan yana yi zai samu salama, zai samu nutsuwa, zai samu wato ainihin ingancin rayuwa. Duk da wannan bala'i da ake ciki, to mutum zai samu sauƙi. Hadisin da makaranta a wancan makon na misa yake cewa sahabbai, shin ba na ba ku labarin mafi alkhairin ayyuka, mafi tsarkakakken aiki, mafi aikin da yake ɗaga wato ainihin darajan ku, aikin da ya fi ku ba da wato zinari da azurfa, aikin da ya fi ku sadu maƙiyanku su sare wuyoyinku ku sare nasu? Suka ce, gaya mana ya Rasulullah. Ya ce, ambatan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'an a wani hadisi wanda ya inganta, manzo sallallahu yana cewa misalin wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah, misalin rayayye ne da matacce. Masu ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, masu zikiri da addu'a, su ne rayayyu. Wadda ba suke gafala su ne matattu, ko da suna raye. Saboda ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wuce kawai in ka zo sallah, ya wuce kawai. Shi sallah rukuni ne dama, amma abin da ake buƙata tsakanin sallah da sallah duk ka taɓa ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa Annabi sai ya karanta da sahabbai zikirorin safe. Mutum zai zauna a masallaci yana zikiri har rana ta fito. Yanzu mutane kaɗan ne cikin al'umma wanda suke tsare wannan sunna, ko dai wajen leburancinka, ko wajen kasuwanka, ko wajen kwangilanka. Wani ma ba wani kwangilan, ba wani aikin, kawai akwai baccin safe na musamman sai yayi. Annabi sallallahu idan ya sallama, in ya fuskanci sahabbai, yana murmushi yana zikiri, yana murmushi yana zikiri, aka ce har sai rana ta fito. Sa'an nan ya raka biyu. Duk wanda ya zauna a mazaunin sa bayan sallan asuba, ya samu sallan jam'i, yana zikiri, yana zikiri har rana ta fito, ya yi raka biyu, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sa a bashi ladan yayi umra. Bai je ko ina ba, yana garin su. Ashe kenan za ka yi umra sau 300 a shekara.
Saboda me? Saboda zikiri, ambatan Allah. To yanzu ka samu limaman ma ba sa zama, balle ladanai, balle sauran jama'a. Da an yi sallan asuba kawai za a rufe masallaci. Wayannan su ne zikirori na sunna wadda ke tabbatar da mutum akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ke ba mutum garanti din dukkan bala'i na duniya ba zai fisge kai tafi da kai ba. Duk wani abin da ake rikici, ake rigima akai, baka ganin sa. Abin da ke damun ka, ka tsare wayannan sunnonin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi imani ba saya ake ba. Yawan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan baka imani da Allah ta'ala zai dinga cusa ma a jikinka, har ya zamanto wasu abubuwa da ake gani na fitina, na bala'i, kai baya ma damun ka, bai ma dame ka ba. Domin da kayi zikiri ɗaya, ka san ka an baka abin da ya fi abin da ke cikin duniya, to me matsala? Ba hayaniya ba ne kawai ka zama gwamna. To idan ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, an ba shi ladan abin da duk gwamna zai tara har ya mutu ba zai tara su ba. Kuma gwamna ya je a tambaye shi, a ce mashi ya ake mutuwa a garinka saboda ana primaries? Duk sai ka yi bayani. Allah zai tambaye ka filla filla, domin wa'annan rayukan wa'annan bayan Allah da dukiyoyinsu an baka amana ne ka tsare da mulki, ƙarfin mulki. To baka tsare wa ma, ka zubar da jinin kai da kanka saboda neman mulki. Kisa masu zikiri bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka mori rayuwa. Kuma Allah bai sanya dogon ilimi a cikinsa ba, ba wani dogon ilimi, ka haddace kawai ka dinga yi. Idan mutum ya tashi daga bacci tun farko a musulmin ƙwarai, daga tashin ka daga bacci da zikiri za ka fara. Sai ka ce idan ka tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mala'ika ya buɗe fayil ɗinka da zikiri, fayil ɗinka na wannan ranar da ka tashi daga bacci da zikiri. Sa'annan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Idan ka faɗi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe ma, zai sa mala'iku su buɗe ma shafin karɓan ayyuka. Farko tukunna za a ce an gafarta maka. Idan kai addu'a an ansa. Shi yasa wasu bayin Allah na ƙwarai, tunda akwai daman addu'a a lokacin an ansa, sai mutum ya ce Allahumma gfirli wa liwalidayya wa liman sabaqana bil iman wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Duk ka sa dukkan al'ummar musulmai a cikin wannan addu'a naka, ka sa iyaye, ka sa kanka, ka sa wanda suka mutu, ka sa rayayyu duka. Sai Allah ta'ala ya ce an karɓa ma. Mafi karanci a baka ladan kowannensu, kowane musulmi a baka ladansa, mafi ƙarancin abin da za a yi maka tun baka miƙe ba kana kan gadonka. Wani asara za ka yi idan kana zikiri? Babu shi. Sa'an nan Annabi sai ya ce a wannan hadisin, bayan an karɓi addu'anka, bayan an gafarta ma zunubinka, idan kai alwala bayan wannan addu'an, kai alwala, kai raka'a biyu ko kai sallah, an karɓi wannan sallah. Duk sallolin da kake baka da garantin an karɓe su, amma sai aka ce da kai a wannan addu'an da kai, alwalan da kai da sallan da kai, an karɓa. Ashe in kana son garantin sallah, to da ka tashi daga bacci ka jera wa'annan addu'o'in, kai alwala, kai sallah, an karɓi wannan sallah. Duka saboda falalan zikiri da ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Da ka tashi da safe, in zaka fita a gidanka, kai addu'a da wannan zikiri: bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Kalmomi kaɗan, ba su da yawa. Allah zai sa a tsare ka daga wannan fitan, zai sa mala'iku su tsare ka duk inda zaka je. Sannan idan ka dawo gidanka, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna, sai ka ce assalamu alaikum ga iyalanka, sai ka shiga. Mala'iku za su bi ka da tsarewan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ka fita da addu'a, ka dawo ka shiga. Wanda da ya zo gidan, in ya dinga dukan ƙofa, ka ce hauka ne ta taba shi. Wanda fito zai shiga gidan, wanda waƙe zai shiga, wanda ashar ma zai shiga, wanda tsoratarwa zai shiga. Wani baya sallama in ya shiga gidansa, zai ya ce a gidana ne. To gidanka haka Annabi sassan ya karantar? Idan kai sallama a gidan naka, sai ka tsaya an maka izinin ka shigo. Da yawa za ka samu ba har ustazan ma za ka samu ba haka, sai dai in gidan wani ne ko gidanka ne, saboda suna da yanci su ma wa'anda ka samu a cikin gidan.
'Ya'ya ne, ko da bayi ne kuwa, duk yana cikin ambaton Allah tabaraka wa ta'ala da tuna Allah da girmama shi. Daga ciki Annabi sallallahu ya karantar da azkar da addu'o'i da mutum zai yi zai samu lada, wato Allah kaɗai san irin abin da za a ajiye mutum na lada. Daga ciki Annabi yana cewa duk wanda ya ce hasbunallah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sau bakwai da safe, hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, in ya faɗa sau bakwai, Allah tabaraka wa ta'ala zai kiyaye shi daga dukkan sharrin masu sharri, kuma Allah zai kiyaye shi da duk abin da ke tsoro a lahira. Da zai tafi lahira a wannan safiyar da ya faɗa kafin faɗuwar rana, za a tsare shi da dukkan fitintunu na mutuwa. Idan yamma ta ya faɗa sau bakwai, tsakanin wannan daren zuwa gari ya waye za a tsare shi. Kalmomi kaɗan wanda ba su da yawa. Wannan kalma ta hasbi Allah tana da sirri da yawa. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ita ya faɗa da aka jefa shi a wuta, Allah ya ce wa wutan ta yi sanyi ka ta kona shi. Ita Annabi sassan ya faɗi lokacin da aka zo yaƙin, aka yaƙin a Uhud, ake so a sake dawowa a yaƙe su, Allah ya sa tsoro a zukatan kafirai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ake so mutum ya ce hasbi Allah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sau bakwai da safe da maraice. Duk na kariya ne da tsari. A ka samu kawai mutum sai dai boka, shi karan kansa bokan bai tsara kansa ba, balle ya tsare ka. Addu'o'in shi ma baya yin su, da shaidanu kawai yake yawo. Sai ga musibu daban-daban, rashin nutsuwa daban-daban, bala'o'a daban-daban. Manzo Allah san ce duk wanda ya ce sau uku bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, za a kare shi. Kaga wancan sau bakwai, wannan sau uku. Wayannan su ne addu'o'i da zikirori wanda Annabi sassan ya kayyade su, sai ka yi su kamar yadda ya kayyade su. Akwai kuma zikirori wanda suka zo a buɗe babu iyaka, iyayenka da za ka yi sau 1000 yayi ka yi su. Daga ciki akwai salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kai ɗaya amma 10, idan kai 10 Allah ma 100, idan kai 100 Allah ma 1000, in kai 1000 Allah ma sau 10,000, in kai sau 10,000 amma sau 100,000, in kai sau 100,000 amma sau dubu dubu. Iya iyawanka. Aƙalla da safe kai salati ga manzo sallallahu sau 10 aƙalla da safe, aƙalla da yamma kafin rana ta faɗi kamar sau 10. Duk hadisai sun zo akan wannan da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake cikakken zikiri na karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, dolen sa bayan asuba sai ya fi awa ɗaya na zikiri, kuma rana za ta fito a lokacin. Sa'annan da yamma ya nemi lokaci kafin faɗuwar rana ya zauna irin wannan zikirorin. Al'umma ta bar wannan da yawa illa qalilan. Shi sa kowa kuɗi kawai yake so, babu abin da ke maganin kuɗin. Wanda suka yi kuɗin su ma kuɗin, wanda suka yi kuɗin kuɗin masu ma kuɗin, sai ka rasa waye waye mai neman ta, waye mai shan wahala kanta. Wani ya tara biliyoyin da hajikokinsa ba za su cinye ba, bai ma san iyakan kuɗin ba, amma har yanzu wato ya fi kowa neman kuɗi. Ba zikiri kuma a cikin rayuwarsa baki ɗaya, sai dai ya sa manyan riguna kawai da manyan motoci kawai yana yawo. Sai wani katon boka wanda ke bashi umarnin ya tsaya ko ya tafi. Ba zikiri. Da yawa cikin shugabanninmu ba sa zikiri, bokaye kawai. Shi yasa babu Allah cikin zukatansu, babu tausayi. Duk wanda ke ambaton Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya zuciyarsa. Ba sayarwa ake a kasuwa ba, a'a, Allah ke bawa wanda ke ambatansa, wanda ke tare da shi. Haka ma yawa yawan masu kuɗi da yawa yawan masu mulki ba zikiri ba ne a gabansu. Ƙarin abin da aka masu, kansilo na neman chairman, chairman na neman gwamna, gwamna na neman senate, senate na neman president. Haka za ka samu a rikice kowa yake. Da an bashi wannan kuma wani yake nema, saboda baya zikiri. Kuma ko an bashi ba zai gode ba. Idan mutum ya faɗi da safe la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, sau 100 da safe da casbinka cikakken casbi, Allah tabaraka wa ta'ala zai kare ka a wannan yinin daga sharrin shaitan. Allah zai sa a rubuta ma ladan ka'inta dan adam. Wasu hadisin suka ce 10. Allah zai ce akan kare ma zunubanka da kai guda 100, a rubuta ma lada 100.
Allah zai ce a gaya ma babu wanda zai samu lada a wannan yinin kamar ka, sai wanda ya fi kai wannan zikirin. Sai ka samu ba za a yi ba, saboda shaidan ya hana. Kuma in ka tambaya me ake da lokacin, babu shi, ba nan ba, ba can ba. To da akwai aiki a gabanmu. Imani ba saya ake ko tsintuwansa ba, aiki ake, sai Allah ta'ala ya gadar mutum da shi. Ga mai sauƙi, ka ce subhanallahi wa bihamdi, ba bai da tsawo, ka faɗa sau 100. Shi ma irin wannan abin da aka ce za a ba mu wancan, shi za a baka. Shi yasa sahabbai rayuwarsu ta ƙare akan yawan ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Harsunan su a jike yake da ambaton Allah tabaraka. Mu kuma harsunan mu a jike yake da surutayya, da siyasa, da neman kuɗi, da ƙarairaye, da cin naman mutane, da faɗin abin da baka sani ba. Jaridun namu masu ma makareta ne illa kalilan. Kawai sai a buga maka wani abu wadda da ka ji ka san abin mamaki, idan ka sai jarida kana sa sai ka ji ƙarya ne. Da mutum ya tara jarida kamar guda bakwai, da ThisDay, da Trust, da Daily, da YY, duk sai ya karanta su. Ba zikiri a cikin rayuwarsa sai jarida. Gobe ma shida, gobe ma biyar, in bai saba a bashi aro ya karanta. Duk ya ƙare. Wasu kuma BBC, BBC sai shekara bai rasa BBC ba, sai dai bai da lafiya, da ƙarya da gaskiya. Amma bai da minti 30 da asuba, wani ko keke hau sai ka samu akwai rediyonsa na BBC yana tare da shi. BBC ko ba 'yan Najeriya ba ce, da ƙasan Turai suke, amma saboda tsarinsu an cusa wa mutane in baka ji BBC ba kamar kayan sallan asuba. Amma zikiri kan ba ma san su ba, balle a ce ana mayin su, an manta su ne. Yan uwa masu girma, akwai buƙatar mu lazanci ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda Allah ya taimaka ya ba da lokaci yana ambaton Allah, Allah ta'ala zai kawo mai sauƙi cikin rayuwarsa. Idan mai kuɗi ne, zai samu sauƙi cikin rayuwarsa. Idan shugaba ne, ko shugaban ƙasa ne kai, idan kana zikiri, wallahi masu sharri sai dai sharrin su koma kansu. Amma za ka samu duka manyan mu ba a cewa su yi zikirin sunna. Da wuya ka wani malami kusa da gwamna ce, to ranka yaɗe, zikirin safen nan sai ka yi awa 1 cur bayan asuba kana zikiri. Babu ai, babu ai, baka cewa duka. Sai ga mutum a rigar musulunci amma rayuwa irin ta arna, saboda baya da Allah cikin rayuwarsa. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu ambatanka. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba